To masu kallon mu, bari mu je mu kuma ga fitattun manyan Arewa, ku ji wane ne wannan jarumi kuma fitacce namu na Arewa. To a yau dai fitaccen namu ba kowa ba ne illa tarihin da za mu bayar akan tsohon malaminmu kuma shugabanmu, wato Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano an haife shi ne a shekara ta 1920 a gidan Malam Yusuf, wanda mahaifin nasa malamin addini ne daga zuri'ar Fulanin Guyanawa a birnin Kano, kuma mahutin alƙali. Aminu Kano ya halarci kwalejin Katsina, wato Katsina College, inda kuma daga bisani ya tafi jami'ar London, wato London University. Sashen koyon ilimi malanta na Institute of Education tare da Sir Abubakar Tafawa Balewa, wato Firayim Ministan Najeriya na farko. Bayan ya kammala kwalejin Katsina, ya sami takardar shaidar malanta, sai ya fara aiki a matsayin malamin makaranta a Bauchi Training College. Duk da cewa ya fi shekara 30 da rasuwa, amma har yanzu 'yan siyasa suna amfani da hotunansa wajen tallan takararsu a garuruwa daban-daban na Arewa, musamman birnin Kano, wanda ya fi kowanne birni girma da yawan jama'a a yankin arewacin Najeriya. Tabbas Malam Aminu Kano ya shuka abin alheri, don haka ne ba za a taɓa mancewa da alherinsa ba. Har ya rasu bai tara dukiya ba, duk da cewa ya riƙe muƙamai da dama a ƙasar. Allah ya kai rahama kabarinsa.
Amin.
To Firdausi, ya kika ji tarihin wannan fitacce namu na Arewa kuma jaruminmu?
Gaskiya ya dace a ce ya fito a cikin fitattu domin ya yi abin da ya zamar da shi cewa shi fitacce ne a arewacin Najeriya mu nan. Allah ya ji kansa.
Haka ne tabbas, Allah ya musu rahama, Allah ya kai haske makwancinsu ga baki ɗayansu.
Amin summa amin.